Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala khatamil anbiya'i wal mursalin, nabiyil huda war rahma Muhammad bin Abdullahi al-amin, wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Barkamu da sake kasance a wannan makaranta mai albarka da muke tattaunawa akan matsaloli da suka shafi azumi. A yau insha Allah ta'ala za mu ɗora akan matsala ne ta 20 daidai. Mecece wannan matsala? Ita ce wato duk mutumin da ya yi tafiya, ya yi niyyar ya zauna a wani gari kamar kwana 3 ko kwana 4, wannan yana da dama ya sha ruwa a matsayinsa na almusafiru, kamar hukuncin ƙasaru, rage sallah. Idan mutum zai zauna a gari kwana 3 ko ƙasa da kwana 3, to ya halatta ya yi rinƙa yin ƙasaru yana rage sallah. Amma matuƙar mutum zai wuce kwana 4, to ba zai cika sallah ba, zai yi ta yin ƙasaru ba, in ji wasu malamai. Allah ya musu rahama. Sannan kuma azumi ma ba zai ci gaba da shan azumi ba, zai ainihin wato ci gaba da yin azumi kamar yadda kowa yake. Dan duk wanda ya zauna sama da kwana 4 a garin mutane, to ya tashi daga sunan baƙo. A shari'a ko baƙo ne ma da aka ce wajibi ne ka kula da baƙo ka taimaka masa, kwana 3 ne. Duk baƙon da ya zo ya zauna maka a gida sama da kwana 3, ya yi 4, ya yi 5, to ba baƙo ba ne. In za ku fita gona, ɗauki fartanya ka rataya masa ka bashi ka ce ku fita tare. In za a fita nema, ɗauke shi ku tafi ya je fafato. Don ku wannan in ya daɗe to zai maka illa ba ƙarama ba. Ka ɗauke shi ku tafi da shi a je neman abinci. Idan kuma ana da wadata to Allah sa albarka, amma dai a sani cewa hakki na baƙuntaka ya sauka a kanka. Duk mutumin da ya zauna maka gida sama da kwana 3, to hakkin baƙuntaka ya sauka a kanka. Ya kamata mutane su san da wannan, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Malamai suka ce duk wanda ya je gari a wa nawal iqamata fiha akthar min 4 ayyamin wajaba alaihi siyamu. Mutumin da ya je gari yayi niyan zama sama da kwana 4, to wajibi ne a gare shi ya je ci gaba da azumi, inda jumhuri ahlil ilmi, a wajen malamai mazuwa ilimi. Matsala ta 21 shine wato wanda ya fara azuminsa yana zaman gida, alhamdulillah yana zaune a gida ya fara yin azumi, sannan kuma yana cikin azumin nan sai aka ce ɗauko jakar ka za mu tafi gari kaza, sai azumi sai tafiya ta kama shi. To kuma mun karanta a baya cewa shi matafi ya halatta ya sha ruwa, ba dole sai ya yi azumi ba idan ya ga dama. To yanzu wannan ya za a yi? Ya ɗauko azumin salami lafiya har ya kawo azahar a garinsu, a matsayin yana da niyyar zai yi azuminsa a sha ruwa a garinsu. Wuf, sai gashi tafiya ta kama shi a tsakiyar rana, ya yi wanka ya ɗauki jakarsa ya hanya zai tafi. To yanzu wannan yana da hukuncin musafiri da aka halatta masa ya sha azumi a lokacin tafiya ko ba shi da shi? Malamai suka ce jaza lahul fitru, ya halatta ya sha ruwa, tunda a wannan lokaci da yake tafiya sunansa me? Almusafiru, sunansa matafi. Kenan inda irin wannan matsala za ta iya faruwa, to babu laifi mutum ya dan fara azuminsa zuwa bayan azahar tafiya ta kama shi zai bar gari, idan ya ga zai karya azumi, bismillah ya karya azuminsa, ya ci abinci iya ci ya ƙoshi, amma fa bayan sallah sai ya rama azumi guda ɗaya. Abu na 23 shine akan samu direbobi masu ɗabi'ar tafiya kullum. Malamai suka ce duk direban da yake adatu safar idza kana lahu balad ya awi ilai, yana da garinsa da aka sani normal gari, amma shi direba ne kullum a hanya yake. Tunda mun ce matafiyi zai sha ruwa, to ya za a yi? Shi kullum yana kan hanya, direban trailer ne kullum yana kan hanya, direban hais ne ko direban taxi ne ko direban a babbar mota ce da take ɗiban fasinja bus. To kuma gashi an ce matafiyi Zai iya shan azumi, ya halatta ya shan azumi, ya halatta ya shanye azuminsa gabaki ɗaya. Kullum in dai ya hau mota ya tuƙa, to ya halatta ya sha azumi. Amma fa ya sani, ko ba daɗe ko ba jima, wallahi ana bin sa bashin wannan azumi. Direbobi, Allah isar da saƙon nan gare ku, ku jiya. Ya halatta kullum ku yi ta shan ruwa, kullum ku yi ta shan ruwa, amma kuma dole sai kun nemi wasu kwanaki da za ku je ku biya wannan azumi. In ko mutum ba zai iya yi ba, to ba dole ba ne ba ya sha ruwa, ya ci gaba da yin azuminsa. Amma dai za ka galabaita, musamman direbobin mota waɗanda suke motocinmu dai nan ƙasar dai na wahala ne kawai, za ka iya cewa motocin wahala ne, babu wani jin daɗi a cikinsu da sauransu. So ashe idan wani dalili irin wannan ya kama mutum, to ba laifi, zai iya shan ruwa kuma ya rama. Matsala ta 23 shine idan matafiyi ya dawo gida, shi matafiyi ne sai ya dawo gida tsakiyar rana. Na'am, ya taho baya azumi, amma ya dawo garinsu yanzu da ƙarfe 12 daidai ya dawo garinsu. To yanzu wani hukuncin za mu bashi? Za mu bashi hukuncin shi matafiyi ne? A'a, ai ko ba matafiyi ba ne tunda ya dawo gida. To za mu bashi hukuncin shi mazaunin gida ne? Eh, a yanzu kam ya zama mazaunin gida. Kamar yadda ɗazu a can aka ce ya faro azumi ya shiga tafiya, ya halatta ya ci gaba da cin abinci ya karya azuminsa a lokacin da yake tafiyan nan. To kuma the reverse is the case, in ji Turawa. Haka yanzu da ya reversing ya dawo, da ya dawo gida a matsayin matafiyi ya fito yana cin abinci yana komai, yana shigo garin masu azumi zai kame bakinsa kif, babu shi babu yin azumi. Haka malamai suka faɗa, Allah ya yi musu rahama, suka ce wajibi ne, fal ahwatu lahu an yumsika mura'atan li hurmati shahar, ya kiyaye saboda me? Lura da alfarma da darajar shi wannan wata mai albarka, wata mai girma. Kuma akwai ramuwa a kansa ko bai kame ba ko ya kame ɗin dai, akwai ramuwa a kansa, sai ya biya wannan azumi. Matsala ta 24, idan mutum ya fara yin azumi a wani gari, ya fara azumi a Najeriya, sannan safara ila baladin samu qablahum aw ba'dahum, sai ya je wani garin da sun riga 'yan Najeriya fara azumi ko kuma 'yan Najeriya sun riga su fara azumi. Ina so a fahimci wannan matsala, a gane ta, don waɗannan masail ne da suna faruwa yau da gobe a cikin ainihin wato mu'amalolinmu, a cikin wato harkokinmu. Zan maimaita matsalar. Ya fara yin azumi a garinsu, mu ɗauka Najeriya, lami lafiya ya ɗauki azumi, sai kuma ya tafi wata ƙasa, ba Najeriya ba, wata ƙasa. Da ya je sai tarar da wannan ƙasar su fa ba su ɗauki azumi a ranar da 'yan Najeriya suka ɗauka ba, akwai rata kwana 2 ma a tsakaninsu. Ko kuma ya tarar wannan ƙasa fa su fa wato sun riga 'yan Najeriya ɗaukan azumi. An samu dai bambanci, ba a samu daidaito ba. To yanzu yaya za a yi? Malamai suka ce hukumuhu hukumu man safara ilaihim, zai ɗauki hukuncin wannan garin ne. Ya fara azumi a Najeriya, suna da azumi 8, sai ya je wata ƙasa ya tarar su kuma azuminsu 6, kuma zai zauna kasuwanci ko mu'amala ko karatu ko na makamancin wannan. To meye hukuncinsa? Zai yi amfani ne da azumin Najeriya da ya ɗauko? Ina nufin idan an zo yin sallar Idi, ko kuwa Zai bi mutanen wannan gari ne su sallar idi. Idan kuma ya ce zai bi su, to fa sai ya ƙara azumi ƙwaya biyu, saboda an samu bambanci tsakanin ɗaukan azumin Najeriya da ɗaukan azumin wannan gari. To me hukuncinsa? Malaman fiqh suka ce hukumuhu hukumu man safara ilaihim. Zai yi aiki ne da ibada da azumin wannan gari da ya je ya tarar da su suna azumi. In ya so Allah ya ba shi ladan ƙara azumi guda biyu a cikin azumumukan da ya ɗauka ya fara yi a ƙasarsu Najeriya. Haka in ya zo ya tarar sun sha ruwa, ba yadda za a yi ka zo garin mutane su sun yi sallar idi ka ce ai ni garinmu gaskiya mu 'yan bin diddigi ne, mu wallahi sai mun ga wata muke ɗauka. Kai ne ba gidaje baka gane ba. Ai su suna aiki ne da shari'a, suna aiki ne da nassi, suna aiki ne da sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Dan haka an gani sun ɗauka, an gani sun sauke. Kai kuma ɗan baba ta gani ne. To a nan kai ma sai mu ce maka hukumuka hukumu man safarta ilaihim, wato hukuncinka iri ɗaya ne da garin da ka je. Dole ka sha ruwa ko da ko azuminka bai kai 29 ba. Bayan sallah sai ka je ka tunkari ramuwa. Allah ya kiyaye mu da taurin kai da cewa sai mutum ya ga wata zai ɗauki azumi ido da ido ganin annabin tsohuwa. Akwai matsaloli kamar haka da ya kamata mu kula da su. Matsala ta 25 shine hukuncin azumin mara lafiya. Yakan iya yiwuwa wato mutum ciwo ya kama shi, to amma ciwon nan malamai suka ce shine almaradu alladhi kharaja bihi al-insanu an haddi as-sihhati, wato ciwon da ya cire mutum daga layin masu lafiya. Duk ciwon da kake yi aka maka, wato duk ciwon da mutum yake yi ya zama baya cikin masu lafiya, in an gan shi a ce kai wannan baya da lafiya, to wannan shine ake shan azumi dan shi. Abin da yasa na yi mana wannan bayanin, akwai masu zuwa su fake da gulando su ƙi yin azumi. Kurin fa tafiya yake ya je tuntuɓe da wani ƙarfe ya mai gulando, wallahi ba da lafiya, gobe ba zan samu azumi ba. A'a, a'a, gulando akramakallah za ka iya shanyewa gulando. Ko da mutum ya zo ya kama mura yana atishawa kacau kacau yana ɗan zubar da atishawa, kai ni ina ganin gobe ma ba zan samu damar azumi ba, wallahi mura ta dame ni. A'a Alaji, ba kowane ciwo ne fa ake shan azumi dan shi ba. Ya kamata ka sani ba kowane ciwo ne ake shan azumi dan shi ba. Irin su wani tari, irin su ciwon kai. Yau ciwon kai dama yana nan kullum ma ai, da azumin ba azumin ma duk yana nan. Kar wani ya zo ya ce wai zai sha ruwa, wai zai sha ruwa saboda wai ɗan kansa yana ciwo, a atishawa ta dame shi, a'a ya yi gulando, a'a a'a, wannan duk ba rashin lafiya ne da zai sa mutum ya sha azumi dan shi ba. Ya kamata 'yan uwa su yi ƙoƙari su kiyaye. Idan likita ya tabbatar cewa wani ba shi da lafiya, ko kuma idan aka tabbatar in yi azumi zai galabaita, to wannan ya halatta ya sha ruwa saboda wannan rashin lafiya ɗin nasa. Ai daman Allah ya yi magana akan marasa lafiya, idan ba su da lafiya an ɗauke musu wannan azumi, amma fa za su rama wannan azumi ɗin insha Allahu ta'ala daga baya. Kada wani ya ji an ce ai shi mai abin nan ba ni sunan shi, shi mara lafiya an ce ma ya sha azumi, a tunda an ce sha azumi to kenan ba su ya rama ba. Duk azumin da ka ji an faɗa an ce ka sha, to wallahi sai ka wato a'a sai ka raya shi, a sai ka rama shi, wannan ko shakka babu. Akwai matsala wacce take tana da muhimmanci ya kamata mu kula da ita, shine wato matsalar mata masu haila, azumin mata masu haila. Na farko da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki sallah ga mai yin haila, wada'a as-salata anil ha'idi wa ani annufasa, da mai jinin rashin da jinin haihuwa da kuma mai jini na ainihin wato al'ada, waɗannan babu azumi a kansu, kuma ba dan babu sallah a kansu kai nake so na ce, ba dan komai ba, Saboda wannan kamar ka ce wata bonus ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su. Fala salata alaihima fi fatratayil haidi wan nifas, a lokacin da suke jinin al'ada, a lokacin da suke cikin jinin rashin lafiya, babu ramuwa a kansu wajen wannan sallah da ba su yi ba, ko da sun gama wannan ainihin wato jini nasu da suka fara yi. Amma azumi ya sha bamban, shi azumi ba a ɗauke musu ba. Kada wata mace mai al'ada ta ce an ɗauke mata azumi, ma'ana shi ba a rama azumi. A'a, ba a ɗauke musu ba. Allah ya jinkirta musu yin wannan azumi ne bayan sun gama wannan wato jini. Idan sun gama jininsu, to za su yi wannan wato azuminsu. Kenan alha'idu da annufasa taqdiyani as-sawma aqiba al-fatrataini, da mai al'ada da mai jinin haihuwa akwai ramuwar azumi a kansu, ko ba daɗe ko ba jima bayan sun gama wannan, lallai sai sun yi azumin nan, sai sun rama shi. Wannan ko shakka babu, kamar yadda ba ni sunan shi malamai suka yi bayani. Kuma a nan nake so in jawo hankalin mutane. Akwai mutane da zaka ga wato suna sakaci da iyalansu. Kaga yarinya balagaggiya budurwa, amma a ce wallahi ba za ta yin azumi ba, wallahi yarinya ce, amma fa ta balaga tana al'ada, amma uwarta ta naɗe ta, ta ninkime ta, ta ce wai ita wai ƙarama ne, wallahi ba za ta yin azumi ba, ai ƙarama ce. Matuƙar yarinya ta fara yin al'ada, azumi ya zama wajibi a kanta. Kuma idan kuka hana ta yin azumi, to ku shirya ramuwar azumi ranar tashi alƙiyama in za ku iya yi. Ba wanda ya isa ya rama azumi guda ɗaya ranar tashin alƙiyama, wallahi ba wanda ya isa, bai isa ba. So ya kamata mutane mu ji tsoron Allah, mu yi ƙoƙari mu wato mu kiyaye. Ɗazu na yi bayani dangane da mutanen da suke zuwa a cikin wannan wata na Ramadana ƙarara su rinƙa shan ruwa ko suna yin ainihin wato wani abun da zai karya musu azuminsu. Wannan akwai hadisi ingantacce da ya tabbata kamar yadda malamai sun ruwaito, Imamu Nasa'i a cikin Sunan Kubra da Ibn Hibban da Ibn Khuzaimata da Imam Al-Baihaqi da Imam Al-Hakim, har ma da Imamu At-Tabarani a cikin Al-Mu'jamul Kabir. Imam Al-Hakim da Imam Al-Zahabi suka ce hadisin sahihi ne. Allah ya shirya wata azaba ta musamman da za a yi wa wanda yake karya azumi a cikin watan Ramadana. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa man aftara yawman min Ramadana min ghairi rukhsatin laqiya Allah bihi. Duk wanda ya karya azumi ƙwaya ɗaya a watan Ramadana ba tare da uzuri ba, ya ƙi azumi, wallahi sai ya gamu da Allah. Allah sai ya yi masa, sai ya yi maganinsa, in ji Abdullahi ibn Mas'ud. Ya ce kuma wa in sama dahara kullahu, inda zai azuminci zamaninsa gaba ɗaya, amma a lissafi akwai wata rana da ya ƙi ya yi azumi da gangan, to wallahi wannan sai ya gamu da Allah, shi ya san abin da zai yi masa. In sha'a ghafara lahu wa in sha'a azabahu. In ya ga dama ya yafe masa, in ya ga dama kuma wallahi sai ya yi masa azaba, dan ba wanda ya isa ya hana Allah Tabaraka wa Ta'ala a hukunci akan bawansa. Kuma yana da ciki abin da aka rawaito daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi. Wani mutum ne aftara fi Ramadan, anna rajulan aftara, rajulan minan nas, yani aftara fi Ramadan, ya je ya sha ruwa a watan Ramadana. Abu Huraira yake cewa wannan mutumin, an kawo Abu Huraira ne labari, ya ce yanzu da Ramadana ya sha ruwa ya karya azumi ko ya ƙi ma ya azumi, ya ce la yuqbalu minhu sawmu sana, inda zai yi azumin shekara guda a jere to Allah bai zai karɓa ba, tunda ya yi kuskure ya je ya ainihin wato karya azuminsa da ganganci biduni uzrin shar'iyyin maqbul, ba tare da uzuri na shari'a wanda yake karɓaɓɓe ba. So waɗannan abubuwa abubuwa ne masu muhimmanci da ya kamata gaskiya mu kula da su, kuma za su yi mana amfani matuƙa sosai wajen kiyayewa ibadunmu da kuma neman kusanci zuwa ga Allah Tabaraka Wa ta'ala. Daga cikin abubuwa waɗanda ya kamata mu rufe da su a wannan zama shine, wato mutane suna yi wa azumi wani irin kallo kuma suna yi masa wata fassara. Da yawan mu abin da muka ɗauka azumi shine kawai mu kame bakinmu daga cin abinci, daga shan abin sha, daga ainihin wato mu'amala da iyali, kawai shikenan. Amma mutum yana azumi zai je yana gulma, mutum yana azumi zai je yana ƙarya. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi: "Man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabah." Duk wanda bai daina ƙarya ba, bai daina aiki da ƙarya ba, qawla zur wal amala bihi, shaidar zur da ƙarya bai daina yi ba, falaysa lillahi haja, Allah bai da buƙatar ya daina sha, ya daina ci. Allah ba ruwansa da azuminsa. Daga nan, yan uwa, ya kamata mu gane ashe ba shan ruwa ko cin abinci ne kaɗai yake karya azumi ba, ƙarya ma tana karya azumi, wal iyazu billah. Ƙarya, tsagwaron ƙarya, zunzurutun ƙarya yana iya karya mutum azumi. Mutum ya zauna yana azumin wata Ramadana ya ta shirga ƙarya ta fitar hankali. Ka yi wa iyalinka ƙarya, ka yi wa 'ya'yanka ƙarya, ka yi wa yaranka na kasuwa ƙarya, ka yi wa abokanan zamanka ƙarya, ka yi wa na ofis ƙarya, ka yi mu'amalarka ƙarya. To ka sani cewa yin ƙarya, ƙaulu zur wal amala bihi, a cikin azumin watan Ramadana, Allah ya ce bai da buƙatar ka daina cin abinci ko ka daina sha, ba ruwan Allah da azuminka. Wannan musiba ne. Da 'yan kasuwanmu da suke mu'amala da mata da siye da sayarwa a lokacin da suke azumi, suna sayar da kayan mata. Wataƙila awarwaro yake sayarwa, wataƙila agogon mata yake sayarwa, wataƙila atamfa yake sayarwa, wataƙila lesi yake sayarwa. Ka je ka ga kasuwanninmu, masha Allah tabarakallah, a cike da mata da azumi, a cike da tsohuwa da budurwa da ta aure da mara aure da wani a cike. Ka je ka ga yadda 'yan kasuwa suke hada-hada da haɗa jiki da mata da zurubtu da zirga-zirga da maganganu wanda aka ga dama a cikin watan Ramadana. Mutum baya tunanin cewa alaƙa da macen nan, magana da macen nan, taɓa macen nan, wane ne da macen nan yana da tasiri ƙwarai da gaske wajen ainihin wato lalata masa azuminsa. So 'yan kasuwa ya kamata su ji tsoron Allah, ya kamata su kiyaye azuminsu, su mutunta azuminsu, su san cewa fa hum muraqabun, Allah yana lura da su kuma Allah yana bibiyan wato sha'aninsu, yana kulawa da shi daidai gwargwado. Mutum zai zo da sunan shago, da sunan yana sana'a, amma ya zo ya ta lalata azuminsa bai sani ba. Ba su kaɗai ba, akwai teloli ma, akwai teloli. Tela ya zo ya rinka ɗaukan tef yana auna ƙugun yarinya budurwa, wal iyazu billah, subhanallah. Matarka ta tsaya, ita ba ta da telan da take sha'awa ya rinka mata ɗinki sai tela namiji. Tela ya zo ya tsaya da tef ɗinsa ya rataya a wuya da azumin Allah da Ramadana, yana gwada mace, yana taba jikinta, yana gwada mace. Na gaya muku, an ce sunan azumi al'imsaku, kamewa. Duk wanda ya fahimci azumi da sunan kurin kamewa ne daga ci da sha kurin, banda sauran kamewa, to yayi wa kansa asara kuma ya ɓata wa kansa lokaci fa. Dole sai ka kame da waɗannan abubuwan sai ga Allah ya karɓi azuminka. Shi yasa da yawa ya zo a cikin hadisi ingantacce, rubba sa'imin, da yawa daga cikin masu azumi wallahi ba su da komai a wajen Allah illa al'atash wal ju'a, in banda bala'in ƙishirwa da yunwa ba. Ba su da komai a wajen Allah sai ƙishirwa, sai yunwa kawai. Saboda me? Saboda Allah bai karɓi ainihin ibadarsu ba, Bai karɓi azuminsu ba. Sun yi wahalar banza, sun ɓata wa kansu lokaci a banza. Saboda shi Allah lamarinsa daban ne. Idan ya hana ya ce kada a yi, to zaman lafiya shine kada a yi. Idan kuma ya ce a yi, to a yi ƙoƙari a yi ɗin. Allah muke roƙo ya kyauta ƙarshenmu, ya gyara mana mu'amalolinmu, ya sa aljanna makomarmu, ya ji ƙan iyayenmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.